Wata rana Annabi Suleiman alaihi salam yana zaune a bakin wani teku. Sai ya hango wata tururuwa tana ɗauke da kayan hatsi a bayanta, ta nufi wannan teku. Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya bi ta da kallo ya ga ina ta nufa. Bayan ta isa wannan teku, sai ga wani kwaɗo ya fito daga cikin wannan teku, ya buɗe bakinsa, tururuwa ta shiga. Sai wannan kwaɗo ya yi ƙasa da ita. Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya tsaya yana mamaki, yana ta'ajjib. Bayan wani lokaci sai ga wannan kwaɗo ya fito, ya buɗe bakinsa a bakin teku, tururuwa ta fita, ta kama hanya za ta koma inda ta fito. Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya kira ta domin ya tambaye ta da wani dalili ya sanya ta yi haka. Sai wannan tururuwa ta ba wa Annabi Suleiman labari cewa a ƙarƙashin wannan teku akwai wani dutse, a cikin wannan dutsen akwai wata tsutsa makauniya wanda ba ta iya newa wa kanta abinci. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ni akan na riga kai mata abinci. Sai Allah ya sahale mini wannan kwaɗo da kake gani, shine yake taimaka mini. Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya tambaye ta, ko kin ji irin tasbihin da take wa Allah ita wannan tsutsar? Sai wannan tururuwa ta ce, na'am, na ji ta tana cewa, ya man la yansani fi jawfi hazihi lujja bi rizqika, la tansa ibadaka almu'minina bi rahmatik. Ya wanda bai manta da ni ba a cikin wannan teku da arzikinsa, kada ka manta bayinka mu'minai da rahamarka. Daga cikin darussan da za mu ɗauka a cikin wannan kissa shine dogara ko dogaro ga Allah. Duk wanda ya dogara ga Allah ba zai taɓe ba a duk inda yake. Samun yaƙini da Allah a cikin zuciya yana kai mutum ƙololuwan daraja na matsayi, ta yanda Allah subhanahu wa ta'ala zai kai maka arzikinka ta inda kake tsammani da ta inda baka tsammani. Allah Ubangiji ya sa mu dace.